Ina kuke matan aure? Ku saurara ku ji. Wani batu na ta yamutsa hazo tsakanin amarya da uwar gida, na uwar gida mai capacity ko amarya mai authority. To ba za ku ji wata magana. Babban abin da ke siyo wa mace wannan matsayi a wajen miji shine, kada ki lura da matsayinki na nasabarki, ko 'yar gidan gwamna ce ke, ko shugaban ƙasa, ko sarki, ko minista, ko wani babban mutum da kike takama da nasabarki. Idan kina so ki zama mace mai capacity da authority, ki haɗa duk waɗannan matsayin a kanki, ba ma guda ɗaya ba, to bari ki ji, mu maza. Ya kamata ki iya wannan abubuwan a gidan mijinki. Ki zama mai kula da mijinki 100%. Ki kula da farin cikinsa, kula da duk wani abu da yake so, ki kiyaye da duk abin da baya so. Ki zama mai tsafta da iya girki. Sannan ki zama mai ibada, ki riƙe gaskiya tsakaninki da shi, kuma ki zama mai riƙe sirri na miji. To in kika yi wannan na ɓangaren farko, kin samu matsayi na mai capacity. Sannan in kina so ki zama kuma mai authority at the same time, ke ke kaɗai, ki zama mai neman na kanki. Duk irin wadatar mijinki, kada ki zama kin lura da abin da zai miki, ko da ya ce ki bari. Ki zama kina da son ki nemi naki na kanki. To in kika yi haka a wajen miji, kin haɗa wannan matsayin na mai capacity da authority.